محمد رسول الله، لا إله إلا الله. يا سلام عليك وسلم، لا إله إلا الله. السلام عليك رسول الله، لا إله إلا الله. السلام عليك حبيب الله، لا إله إلا الله. يا محمد يا محمود، لا إله إلا الله. يا رسول الله محمد، لا إله إلا الله. الله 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 الله، لا إله إلا الله. الله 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 يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. محمد رسول الله، لا إله إلا الله. محمد رسول الله، لا إله إلا الله. يا مولانا رسول الله، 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 يا مولانا رسول الله، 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 مولانا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. صلاة تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Amin. Allah ya saka da alheri. ‘Yan uwa, mun saurari Harazimiya, matasa na fadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alheri. A Shehu Sayyid Abul Bashar, wal yatafaddal mashkuran. Sayyidi Modibo ya ce yayi magana in dai da zai yiwu soyayyar Shehu Ibrahim da manzan Allah ya dan gutsura mana mana. Fal yatafaddal mashkuran.
To alhamdulillah, saboda manzon Allah ga kati. 97. MTN ne. An sa 97? 00 52 47 47 a to 35 98 319. Ash. Bari mu ƙara ɗaya yanzu. Wanda ya samu sai ya nuna mana, dan ɗazu an nuna mana. Kar ka yi al'adar ɗan adam, innal insana khuliqa halu'a. Za mu so sharru juza wa za mu so alkhairu manu'a ya noƙe. Eh, sai ka gaya mana ka samu da Allah. Akwai wanda ya samu? A ba ka sa. Ko ba sa da ne ba ka sa da ne ba ne. To ga na gaba. In ba samu wancan ba za mu sake maimaitawa. Ba wanda ya samu? Dan kara ya sare da to kaga ba sa shi ba. To bari mu faɗi na gaban. 9888 03 06 49 72.
86223. Eh, ta ai da ba rayuwa akwai mai sauri, akwai wanda baya sauri. Ai wani ya gama sawa war haka. Wa ya samu? Kai. To ga wancan dai, bari mu ƙara. 9700524717359831 9. Na farkon da aka ce ba a samu ba. Malam, in ka samu biyan mu za ka yi gaskiya kai ka sani. Yawa wani ya samu ko? To ga can wani ya samu, bari mu yasar da shi. Na biyu, wannan ba a samu ba. An sa? To wannan ya sa amma karɓa ya gwada a nuna da haka zai biya. A maganar gaskiya ne, kuma dama mai ƙarfi ne. Bismillah, akar makalla. Akar makalla, ka biya mu kuma da riba. Da riba. So insha Allah yan uwa sai a samu a tara hankali waje ɗaya. Muna tare da Sheikh Adamu Abul Bashar. Na? To. Akwai na farko, akwai maulidi gobe Allah ya kai mu gidan su Alhaji Muhammadu Magaji Gettado, gidan shugaba a tsohon shugaban Fitiyatu Islam Mariga Allah ya kansa darama. Sai gidan Alhaji Babu Jabla nan a kudu da prison. Akwai kuma a nan kasuwan mata kusa da ƙarshen kwalta ta gabar gidan Malam Bakari Shongo. Sannan Asabar kuma ana gayyatar gidan Modibo Tijani Damsa. Ran Lahadi kuma gidan Sheikh Sale Danaji. Ranar Asabar kuma akwai gidan Sheikh Umar Titi, gidan Suman Tijani wanda ya tashi yanzu kenan. In Allah ya kai mu, an dai fara insha Allah. Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu. Sauran zawiyoyi kuma an sani an saba, za a yi ranar da ran Talata ne, shine ran 12, shine za a yi na manyan zawiyoyin mu da muke da su a gari insha Allah. Saboda haka insha Allah ga shi Adamu Abul Bashar, muna fata ƴan uwanmu matasa mu kasa kunne, abun nan da ake cewa kunnen kanawa ƙara biyu ka sha labari. To muna so a ƙara gaya mana da ake cewa Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ɗin nan kan wai da gaske ne ko dai son zuciya muke yi ne? Ka san in kana son naka ko ba yi kai ba sai kai ta tallata shi kamar waɗancan mutanen ko? To saboda haka shehun da muke ta faɗan nan wai da baki ne ko da gaske shehu ya kai? Wallahi mun san ya kai. To amma dai za mu saurari Shehu Adamu Abul Bashar ya gaya mana wani abu kaɗan daga cikin yadda shehu ya tafi. Malam Idris ɗazu ya ɗauko mana fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsa wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka falastu ara bil kauni shay'an uhibbuhu siwa al-Mustafa al-Mahmud fika wa indaka. Sheikh Adamu Abul Bashar, tafaddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ إدرنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masu girma, muna taya junanmu murna, muna cewa junanmu ahlan bi shahril maulid. Da farko ina farawa da yi mana ta'aziyya na yau rishi da aka tsinta na babban hadara a gidan Shehu Yahuza Zaria radiyallahu anhu, wanda shi Khalifa Sheikh Muhammadu Ghali, Allah ya karɓi rayuwarsa, Sannan da 'ya'yansa na cikinsa guda biyu, sannan da jikansa guda ɗaya, duka Allah musu wafati a kusan lokaci ɗaya. Wanda ma ya ji ciwon shi ma daga baya rasu. Sun haɗu da hatsari ne na mota suna dawowa daga maulidi. A khalifa mai shekaru ne da yawa. Shehu Yahuza ya je da shi Kaula, da suka je Kaula gun Shehu. Kaga ha yanzu yana rayuwa shekaru da yawa. Sannan da 'ya'yansa guda biyu da kuma jikansa, duka suna tare a lokaci ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kara musu yarda, Allah ya jaddada musu rahma. Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma hawalaina la alaina. Alhamdulillah, wannan farfajiya ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama tana da faɗi da yawa, kuma ba ta barin majali. Wato duk wani ɓangare wannan hadara ta manzo Allah sallallahu alaihi sallama tana buƙata, wato tana da haƙƙi a ciki, kuma tana magana da kowa ta nan. Mu mun samu albarkan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kamar yadda aka faɗa, a gunsa aka koyi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga nan kuma yayi gaba har illa masha Allah. Shehu radiyallahu anhu ya tabbatar wa duniya cewa shi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama, har ma duk sikafarsa da ya samu ya ce dukanta ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita, wato duk wata ƙwarewa da ya samu a rayuwarsa gaba ɗayanta a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take. Sikafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madihul Imam al-Hashimi wa fadluhu. Duk ilimin da ya samu, duk komi nasa, to yana ya sa shi cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Cikin a maudu'in da Shehu Tijjani ɗazu ya tashi, shine ya magana mu'jiza. Mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɓangare ne ɗaya daga cikin ɓangarorin da ake yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su, ma'ajiz. Mu'jiza, kamar yadda muka sani, ita ce aji ƙarami. Da aka zo magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in aka fara da mu'jiza, to kamar sharar fage ake yi. Daga nan za a tafi darajarsa, a faɗi darajojinsa. Daga nan za a tafi a faɗi gwargwadonsa sallallahu alaihi wasallama. To mu'jizozin ma ba su da iyaka. Shi yana cewa fa ayyuki la tanha wa qabruki fawqaza wa miqdaruki samil ali fawqa zaliki. Mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kansu ba su da iyaka. Yanzu an ce wani ya tara littafi mu'jiza 1000. To wannan abu kaɗan yayi cikin da yawa da bai da iyaka. Imam Suyuti, Allah ƙara masa yarda, yana da littafinsa mai suna Kifayatul Adibil Arib fi Khasa'isi Hazan Nabil, wato shi ne dai da aka sani da Kasa'isul Kubra. Ya ce ya yi shekara 20 yana tattara littafin. Shi Imam Suyuti shekara 20 yana ƙirga kasa'is, wato cikin su kansu mu'jizozin in ka shiga cikin su aji aji ne. Akwai ajin mu'jizozin da sun taɓa faruwa da annabawan da suka wuce, amma su kaɗai. Akwai mu'jizozin da sun faru da wasu cikin waliyan wasu annabawa, kuma za su iya faruwa da a matsayin karama na waliyan wannan zamani. Sannan akwai mu'jizozin da Ba su taɓa faruwa da wani annabi ba, amma wani annabi ya nema, amma ba su faru ba. Akwai kuma mu'jizozin da ba wanda ya taɓa nema, ba su taɓa faruwa ba, kai ba ma wanda yake tunanin za su faru. Duka Allah ya tattara su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shi Imam Suyuti ya ɗau kasa'is. Abu da ake cewa kasa'is shine mu'jizozin da annabi kawai Allah ya ba wa su. Ya ƙirga mu'jiza 100,000, amma ya ce ba abin da ya cikin shekara 20. Imamu Suyuti, wa huwa Imamu Suyuti. Saboda haka mu'jizozin manzo Allah sallallahu ba su da iyaka. Wata adadu ayil Mustafa laysa nafi'an wa laysa ushayr al-ushri ma fi sahaifi. Mu'jiza, kamar yadda aka sani, abu ne da Allah yake girmama bawa da shi. Idan bawan annabi ne, zai iya faruwa a hannun wani wanda ba annabin ba irin wannan, amma sunansa karama in bawan Allah ne, mutumin kirki ne. Zai sauka ƙasa ya faru da musulmi zallama, a kira shi ma'una. Zai iya ma faruwa a hannun fajiri, a kira shi istidraji. Zai iya ma faruwa ta hanyar aljanu ko bokaye, a kira shi sihir, tsafi. Mazala sallallahu alaihi sallama, cikin mujizin da Allah ya bashi akwai waɗanda ko kuma mafi yawansu, kamar yadda su ya kawo su a kasa'is ɗin, dukansu ba taɓa yin su ba, sai shi ne aka gan su a gurinsa sallallahu alaihi wasallama. Ce yana cewa wa qad wadi al arshal majida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka al'arshin Allah nan mai girma. Ba wanda ya taba ganin al'arshi balle ya je, balle a bashi dama ya taka, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu'jiza ce. Wa min haibatin qaddin sana anhu kirritu. Shi kansa wanda ya fi kowa sanin hanyar shine mala'ika Jibril, dole juyowa yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya je ya gana da Ubangiji subhanahu ta'ala a wannan tafiya wanda ita ma kanta mu'jiza ce. Shi kansa Isra'i da Miraji mu'jiza ce wanda wani bai same ta ba. Sannan a cikinta an yi abubuwan da wani bai same su ba sallallahu alaihi wasallama. Kuma ta inda kowa bai samu ba shine manzo Allah ya tafi da ran da ruhinsa da jikinsa. A shauki yana cewa ya ayyuhal musra bihi sharafan ila ma la tulalu shamsu wal jawza'u, wanda yana magana da aka manzo Allah da aka yi Isra'i da shi, girman da hatta halittun duniyar sama ba su samu ba. To sai yake cewa ya tasa'aluna wa anta abharu haikalin birruhi am bil haikalin isra'u. Sai malamai sun tattauna, shin wannan Isra'i da ruhi aka yi ko da jiki aka yi? Ya ce to amma da ruhinka da jikinka iri ɗaya ne ya Annabi Muhammad. Wa anta atharu haikali, ba wanda ya fi ka tsarkin jiki ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da ruhinka ta iya ɗauka, jikinka ma zai ɗauka. Sai ci gaba da cewa bihi ma samauta mutahharai. Shi a shauƙi ya ba da wannan amsa, ce da su biyun duka ka tafiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don dukansu suna da tsarki. Anta ruhun wa raihanatun wa baha'u, fablun alayka lizil jalali wa minnatun, wallahu yaf'alu ma yara wa yasha'u. Ce wannan Allah ne ya baka, ba wanda ya ce me yasa. To wannan tafiya ta Isra'i mu'jiza ce wanda ba wanda ya taba samun ta sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shine shi ke cewa wa qad waqi al-arshal majida. A cikin ma tafiyan ka ma taka al'arshi mai girma. Al'arshi shine akbaru kainatil malakut. A dukkan hadaran Allah, hadaran malakut, ba abin da yafi al'arshi girma. To balle kuma shimfiɗan al'arshin, to manzo Allah sallallahu ya taka. Sannan a abubuwa na ruhi, ba abin da ya fi girma a hadaran Allah gaba ɗaya kamar mala'ika Jibrilu. To shi ma a baya aka bar shi sallallahu alaihi wasallama.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan Isra'i kamar da aka faɗa da ruhinsa da jikinsa. Wa qad wadi al-arshal majida taqahqarat bu'aida ghurubin shamsu wa badat sahwa. Sannan rana da ta faɗi, bayan ta faɗi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi ta dawo kuma ta dawo. Wannan duk cikin kasa'i ne wanda wani bai taɓa yin su ba, kuma ba a taɓa tunanin wani zai yi su ba sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Taqahqarat bu'aida ghurubin shamsu wa badat sahwa. Hadisin dai Asma'u bint Umais, mashhurin hadisi, mashhuriyar mata a sahabbai duka ba wanda ta samu darajoji da yawa kamanta, da yawa ɗaiɗaikun darajoji in ka cire matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ita dai matar Sayyidina Abubakar ne da farko, shine ya aure ta har ta haifa masa ɗa. Bayan Sayyidina Abubakar ta auri, wato farko matar Jafar ne, Jafar ibn Abi Talib wa Sayyidina Ali, tana da ɗa da shi. Da ya rasu yayi shahada a mota, ta auri Sayyidina Abubakar. Da Sayyidina Abubakar ya rasu, ta zo ta auri Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Bayan Sayyidina Ali ta zo ta auri Aqil ibn Abi Talib. Duka waɗannan mazajen huɗu kowa ta masa takaba, Allah ya ƙara mata yarda. Wannan sahabiya ita ce mai riwayar wannan hadisi cewa ranar Khandaq manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana saukar masa da wahayi, ya kwantar da kansa kan Sayyidina Umar, ya cinya sa kan Sayyidina Umar. Da haka idan rana ta faɗi ya ce, ya Umar, kai sallar la'asar? Ya ce, ban yi ba ya manzon Allah. Ya ce, ka san manzon Allah shi ya kawo mana ka'idar qada da ada na sallah, ga yadda za ka yi ka ba da sallah cikin lokacin, to in toce ga yadda za ka yi ka biya. To amma ranan ba haka aka yi ba. Ranan sai aka ce to ranan ta dawo, lokacin ya dawo. Ya ce, ya Allah, wannan bawan cikin maka biyayya, wata yana ta ce sai na Ali ne, cikin maka biyayya sallah ta kuce masa, ka dawo masa da rana ya sallaci da asar. Ta ce fara aituha tala'at ba'da ma gharubat. Ta ce sai na ga rana ta hudo ta dawo daidai a la'asar, sai na Umar ko sai na Ali yayi sallah a cikin lokaci, sai kuma ranan ta koma ta faɗi, ta tafi kamar yadda take tafiya faɗi. Wancan lokacin an yanke shi sallallahu alaihi wasallama. Halitta wata taɓa tunanin wannan zai faru ba sai Annabi Muhammad. Duk bokanci boka ba zai yi wannan ba, kuma ba wani annabi da ya taɓa yi wannan rana ɗin. Sannan a Shehu yake cewa a ajabu haza am uyunun tafajjarat min al-kaffi kaffil Hashimi wasu safwa. Yanzu wannan abu mamaki ne. Eh, to ma ya ba da labarin wata, amil badru mashquqan amil jis'u sarikan hanin Allah amsa watun qad atat habwa. Kaga ina rana ta dawo, wannan wani ma'arab ne Shehu ya kawo maka, ina kana kallon rana ta dawo, abu mamaki ne. To ga wata kuma ya tsage. Amil badru mashquqan, watan nan da yake saman nan, manzon Allah ya kira shi ya sauko ya tsage, kuma ma ba sau ɗaya ba, kuma ma ba sau biyu, ya kai sau uku. Sahabban da suka riwaici hadisan guda uku, kowanne ya faɗi yadda nashi ya faru. Wani ya ce ya sauka bayan kogon Hira ne ya rabu, wannan yana gefen nan, wannan yana gefen nan. Wani ya ce ya sauka ne manzo Allah ya magana da shi. Wani ya ce ya sauka ne ya shiga cikin manzo Allah ta daman sai fita ta hagun sai koma inda yake. Wannan wata ba a taɓa tunani zai faru ba. In masu yawon sararin samaniya ma da suka je duniyar wata na farko sun ce sun gan shi da tsaga. Ka ce eh, lalle ya faru zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mu'jizar Qur'ani ma ya ba da labarin ta, iktarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar. Lalle wata ya tsage, manzo Allah ne kuma ya tsaga shi. Kana kallon mamakin watan nan ya tsage, kuma aka ce ya haɗe, kuma ya koma. To amil jis'u sarikhan haninan lahu, ko kuma kututturen dabino da yake kuka saboda manzo Allah ya daina taɓa shi sallallahu alaihi wasallama. Shi wannan hadisin ya kai ma matsayin mutawatir, saboda mata marawaita ma ya mace tara ta rawaici wannan hadisin, banda sahabbai kuma masu yawa. Akwai martaban hadisin da ya samu martabar abadala, duk sun rawaice shi.
Abdullahi, Abdullahi a hadaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai mutum 120. Abdullahi, Abdullahi, Abdullahi. Amma kawai a badala wanda suka fi shahara da Abdullahi su ne Abdullahi Mas'udin, in an faɗa an yi shiru ma shi kawai ake nufi. Akwai Abdullahi ibn Abbas, akwai Abdullahi ibn Umar, akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As. To duka waɗannan sun rawaici hadisin. Sannan al-khulafa'ur rashiduna duka sun rawaici hadisin. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, duka sun rawaici hadisin. Sannan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mafi yawan su sun rawaici hadisin. Cewa sanda manzon Allah aka masa mimbari, kamin a masa din in zai kutuba yana jingina da kututture. Da aka yi mimbari, ita a Rumaisa mahaifiyar Anasu, ko kuma lakabinta Ummu Sulaimi, ta sa kafinta ya masa mimbari, aka kawo shi, manzala sallallahu ya koma kan wannan mimbarin. To ran da aka zo din sai aka ji wannan kututturen yana kuka, yana kuka. Wani ya ce ya ji yana kuka kamar taguwar da aka ƙwace wa ɗa. Wani ya ce a shashsheka yake, shahid yake, kamar mutum ya yi kuka ƙarshen kukan. Wani ya ce a'a, kamar kukan yaro ne ƙarami. Kowa da yadda ya ji wannan kukan, amma dai kuka ne kowa ya ji shi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai ya sauko kan mimbarinsa, sai ya yi magana da kututtura a ji. Ya ce, me yasa ne ka kai kututture? Ya ce, wallahi dan ka daina jingina da ni, ka daina taɓa ni ne, shi yasa nake kuka ya manzon Allah. Wannan a yi magana da kashfa. Shi yasa cikin azuzuwa na mu'jiza din akwai mu'jizar da wasu annabawa sun yi, manzon Allah ya yi irinta. Kamar duk wacce annabi ya yi kuma sai kaga ta fita, in tana kama da na annabi amma sai ta wuce. Annabi Isa, ai kaga cikin mu'jizansa wa uhyil mauta bi iznillah. Kaga raya matacciya babban abu ne. To amma kuma mazala ya raya matattu da yawa, wa ahya allazi qad rasa kan mata rasu qawaif, ya raya da yawa ma. To amma kuma sai ya zo yayi wani abun da ya fi wannan. Ai rayayye da ya mutu dama akwai rayuwar a jikinsa, sai rayuwar ta tafi kuma za ta dawo. Saboda ka rayuwar mutum dama ta wucin gadi ne, haka za mutuwarsa ma ta wucin gadi. To amma kututturen shi ba halitta masa rayuwa ba irin tamuna. Amma manzo Allah sallama yayi magana da shi a wannan duniya tamu wanda abun baya yiwa. Kaga wani mu'jiza ne yafi ƙarfi wannan. Yayi magana da shi kuma ya bashi amsa. Bar kuma dabbobi ma da yake magana da su, su hayawan suna magana su kawai dai ba ma gane maganarsu ne, amma suna da amo. Amma su nabat ba su da ma sauti ɗin. To bar irin magana da aka yi da barewa da damo da kura, irin waɗannan an yi su da yawa, sahabbansa ma sun yi da yawa. To abinda ma ba rai a jikinsa, manzo Allah ya yi magana da shi sallallahu alaihi wasallama. Ka wuce nan ma zira ma abinci ma manzo Allah ya ɗauke shi zai ci, sai za su yi magana sallallahu alaihi wasallama. Ya ishe ka dai akilatu Khaibar, yace akbaratni bi annaha masmuma. Abincin shi ya abincin ne yace min da guba a cikin sa sallallahu alaihi wasallama. Wannan abubuwa ne da suke gajiyar da hankali. Amil badru mashquqan amil jis'u sarikhan haninan lahu amsar hatu qad atat habwa. To kana mamaki ga kututture yana kuka, manzo Allah ya rarrashe shi, ya ce kana so in dawo maka da rayuwarka a duniya ka ci gaba da inuwa da haifan yaya, ko kuma in kai ka lakira kana ƴaƴa wa waliyan Allah suna cin ka a can? Ya ce annabi ka kai ni lakira. Manzo Allah ya ce ikhtara daral baqa'i ala daril fana. Manzo Allah ya ce wannan kututture yana da hankali, ya zaɓi gidan da baya karewa, ya bar gida mai karewa. Imam Al-Hasan al-Basri Duk sanda ya karanta wannan hadisin sai ya yi kuka, ya ce wai mu mutane da me aka yi zukatanmu ne? Idan kashfa kututturen dabino ice da aka saro daga wani guri aka kawo shi wani guri aka ajiye, ya bushe ake taka shi, annabi ya daina taɓa shi ya dinga kuka. Mu da me aka yi zukatanmu ne da in ana magana manzon Allah ba ma jin komi? Alhassan al-Basri yana wannan tambaya cikin almajiransa radiyallahu anhu. Ina kana mamakin wannan? To amsar hatun ƙarƙata ta haɓuwa. Sai ga manzala sallam ya kira bishiya, kuma bishiyar ta taho kuma tana tafiya, tana jan jikinta habu, tana tafiya sosai irin wanda dai bishiya za ta iya yi. Ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadam sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi ya kira bishiyan ta zo, mun san hadisin Jabir, manzo Allah sallallahu ya fita kama ruwa da shi, ya ce ka nema min inda zan kama ruwa. Ya fita ba bayan gari da shi haka suna shawagi, ya ce ka nema min guri mai duhu zan kama ruwa. Ya ce ya annabi, duka gurin ba duhu. Sai annabi ya ce to ka kira bishiyan can, ka ce bishiyan can in ji ni su haɗu. Ilta'ima li makraji rasulillah sallallahu alaihi, ka ce musu su haɗu, annabi zai kama ruwa. Sai suka haɗu, wannan ta taso daga can, wannan ta taso, suka haɗe suka yi duhu. Manzo Allah sallallahu ya kama ruwa. A wata riwayar duwatsu ne, wancan dutsen yana can, wancan yana can, aka musu magana suka tattaro suka taru a guri ɗaya suka yi duhu, manzo Allah ya kama ruwa sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma a Arabi da ya ce zan yi imani da kai amma ka nuna min mu'jiza. Manzo Allah ce wace mu'jiza kake so? Ya ce kowace ce. To kaga wancan bishiyar, ka ce ta zo in ji. Ya ce mata manzon Allah yana kiran ki, ta taso daga inda take ta zo gun manzon Allah sallama, ta faɗi ta yi sujjada ta gaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce to tashi ki ce, shine albusi yake ta sajidatan din. Da ta gama manzon Allah ce wato kai balarabin ka ce mata ta koma bayan ta yi shahadatai ne, ta yi kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Balarabe ya ce kamin izini maka sujjada ya manzan Allah, kamin yi. Manzan Allah ce a'a, ai mutum baya mutum sujjada. Idan da zan umarci wani wani sujjada da na ce mata suna yi wa maza saboda girman su. Amsar hatun kad atat habwa. Ko wannan bishiyar ne kake mamaki? Sai ya ce maka anil kaffu min turbin tubidu aram raman an sunnatil garra'u tastasilul ahwa. Wannan ne yafi mamaki? Ko dai tsakuwa da aka ɗiba, duwatsu da aka ɗiba cikin tafinsa sallallahu alaihi wasallama, da aka jefa ta inda kafurai suke, sai da wannan tsakuwa ta shiga idanu kafuran duka, ta shiga idanun dawakansu duka. Wanda daga baya ma Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wannan shi kake mamaki? Manzo Allah ɗiba kawai a Hunain manzo Allah ya yi wannan, a Badr ma manzo Allah ya yi wannan. Ya ɗiba kawai ya jefa, ya ce shahatil wujuh shahatil wujuh, shikenan an gama da su sallallahu alaihi wasallam. To amis sunnatul garra'u, amis sunnatul garra'u tastasilul ahwa, ko kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addininsa. Ka tuna zuciya, ɗabi'a, yadda zuciya take, yadda aka gine ta, amma manzon Allah ya canza ta, a canza kafiri ya zama mumini, a canza fajiri ya zama salihi. Ka tuna zuciya yadda wani ko kashe shi ba zai canza ba, amma a yi magana da shi furci ɗaya ko furci biyu, ko kuma manzon Allah a haɗa ido da shi, shikenan an canza shi daga inda yake gaba ɗayansa, an canza shi yadda yake. Wancan ne abubuwan mamaki ko wannan? Ya ce maka tilka amit tashfi'u yawma taqatta'u wasailu kullin nasi wal Mustafa al ma'awa. To kaji waɗannan duka abubuwan ban mamaki ne? Eh, to ga ceton ranar alkiyama radda kowa ya yadda ba zai iya ba,
Jiya Allah ya tara al'awwalina wal akhirina, tun halittan farko har mutum na ƙarshe ga an kaɗa shi. Mala'ika gaba ɗaya suna nan, dabba duka tana nan. Ubangiji subhanahu ta yi tajallinsa da sunansa al-muntaqimu. Ranan in dai ar-ra'uf ar-rahim ne, to manzon Allah ne, amma in muntaqimu ne to.